Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dila'in wa inna a'waja shay'in fi dila'i a'la. Mace an halicce ta daga kashi na haƙarƙari, kuma mafi zama karkatar abu a jikin haƙarƙari shine komaɗarsa da ke sama ta fi ko ina lankwashewa, ta fi ko ina karkacewa. Ma'ana abin da yake nufi, matar farko an halicce ta daga haƙarƙarin namijin farko. Matar farko ita ce Hawwa, namijin farko shine Annabi Adam alaihi. Wannan ɗabi'a ta kasancewar sinadarin halittar mace ta farko na Hawwa'u daga karkataccen kashi ne, sai ya kasance a ɗabi'ar ta ita ta zanto mai karkataccen hali ko mai lankwasashen hali. Manzo Allah ce in zahabtu tuqimuha kasarta, in har kace sai ka miƙar da mace 100% ta zama maka daidai, to sai dai ka karya ta. Ba yanda za a yi kashin hakarkari ka miƙar da shi, dole ka ƙyale ta. Fa in istamta'ata biha fastamti biha wa biha iwaj, ko fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwaj. In dai har za ka moru da ya mace, to sai dai ka more ta a yadda take a karkata. Wani wurin ta burge ka, wani wurin ta baka, wani wurin ta kayatar da kai, wani wurin kuma ta sa ka ji ka rasa inda za ka sa kanka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha shay'an ko in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mummuni ya ɗauki karan tsana ya tsora wa mummuna ɗan uwarsa, domin in ta ba shi haushi a wata ɗabi'ar ta da halayyarta, za ta burge shi ta kayatar da shi a wata ɗabi'ar ta da halayyarta.